Batu na cewa jihar Kano ce ta yi zarra wajen abin da ya shafi harkar daba ko kuma 'yan daba ko bangar siyasa, gaskiya wannan ba wasu alƙaluma da suka nuna haka. Kuma abin da ya sa Kano ta fi zama ta yi shura a cikin wannan tsarin ko kuma aka fi kallonta, saboda ita ce babba kuma ita ce al'umma suka fi son su ji labari a kanta a arewacin Najeriya, domin ita ce madubi ta Najeriya gaba ɗaya. A wancan batu na cewa jihar Kano ce ta yi zarra wajen abin da ya shafi harkar daba ko kuma 'yan daba ko bangar siyasa, gaskiya wannan ba wasu alƙaluma da suka nuna haka. Kuma abin da ya sa Kano ta fi zama ta yi shura a cikin wannan tsarin ko kuma aka fi kallonta, saboda ita ce babba kuma ita ce al'umma suka fi son su ji labari a kanta a arewacin Najeriya, domin ita ce madubi ta Najeriya gaba ɗaya ko kuma arewacin Najeriya. Amma dai ba wasu alƙaluma takamaimai wanda suka tabbatar da cewa Kano ce take jagorantar wannan. Kuma ko ba komai an san dai batu da ya shafi harkar daba da banga siyasa wasu abubuwa ne wanda suka daɗe a cikin al'amura na rayuwar mu ta yau da gobe. Kuma ba lokacin mu ba ne, musamman lokacin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, aka samar da wannan abun ko kuma wannan abun ya faru ko yake faruwa ko ya fara faruwa. Kowa ya sani mai girma gwamna ba shi da ɗabi'a da ta'ada ta abin da ya shafi harkar banga siyasa. A cikin abubuwan duk da yake yi da zaka gani yayi nan yayi nan a cikin tawagarsa, ba za ka ga irin waɗannan mutanen ba, saɓanin wasu gwamnonin da za ka ga irin wannan 'yan bangar siyasar a fili, kuma har da motocinsu ma ake ware musu, kuma suna kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro gaskiya. To kuma duk da cewa ɗin ba lokacinsa ba ne abin ya faru, amma saboda kishinsa da rayuwar matasa, mai girma gwamna ya ɗau ragamar ya zai yi ya ɗauko wani abu wanda za a yi a jihar Kano wanda zai zama na tarihi kuma zai zama abin koyi na yadda za a iya tumɓuke ko cire tushen wannan tsarin na abin da ya shafi harkar daba na unguwanni da kuma bangar siyasa. Wannan ne ya sa mai girma gwamna ya yarda ya zuba jari mai yawa akan abin da ya shafi harkokin tsaro. Ɗaya daga cikin abubuwa ko kuma daga cikin abubuwan da mai girma gwamna ya yi a daidai wannan gaɓar, na ɗaya dai kaga yanzu mun samar da wani abu da ake cewa Kano State Security Neighborhood Watch, wato wata runduna ce ta sa kai ko kuma ta jami'an tsaro na fararen kaya, wanda za ka iya cewa kamar civilians kenan, wanda aka ɗauka matasa kimanin su 2,000, aka horar da su, aka tura su sassa daban-daban na ƙananan hukumomi, aka gina headquarter ta irin wannan wato ƙungiya ko kuma runduna a kowace ƙaramar hukuma, wanda zuwa yanzu ƙananan hukumomi kusan 40 duk an gama gina waɗannan. Kuma cikin ikon Allah duka waɗanda aka ɗauka cikin wannan tsarin aka horar da su akan abin da ya shafi harkar tsaro, an tura su ƙananan hukumomin su yi aiki don su tallafawa jami'an tsaro da muke da su, 'yan sanda ne da jami'an tsaro na farin kaya da aka fi sani da DSS da kuma na civil defense, don su taimaka musu wajen samar da tsaro. Kuma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, domin ko ba komai abubuwa da yawa abin da ya shafi harkoki na barazanar tsaro ya yi ƙasa sosai ƙwarai da gaske. Sannan na biyu, abin da aka sani da batu na da yawan ƙwace-ƙwacen waya tun kafin mu zo gwamnati abu yake faruwa har zuwa lokacin da muka shigo, mai girma gwamna shi ma ya samar da wata runduna ta musamman na mutum sama da guda 600, su ma wanda aka horar da su, wanda aka raba su ƙananan hukumomi, su ma suke yaƙi da wannan tsarin kuma suke yaƙar wanda suke irin wannan tsarin. Wannan hanya kenan ta abin da ya shafi amfani da ƙarfi, wanda shine kusan duniya da take amfani da shi, abin da ake cewa non-kinetic, wato wani tsari ne na samar da tsaro amma ba ta hanyar ƙarfi ba ko ta hanyar bindiga ko ta hanyar kama mutum, a'a, ta hanya ta lumana, ta maslaha, ta kwanciyar hankali, yadda za a jawo hankalin wanda yake aikata wannan abin a nusantar da shi abin da yake ba daidai ba ne, ya yarda ya gamsu da kansa ya bari ya rungumi zaman lafiya. Wannan shine shiri da aka ɗauko ƙarƙashin wani tsari da ake cewa Safe Corridor Kano Model, shine tudun mun tsira, wato fasali na Kano ko kuma tsari irin na Kano. Zuwa yanzu yara matasa kusan wata 8 zuwa 10, Allah ya ba mu sa'a mun tantance kimanin mutum dubu uku da Guda 40, wanda dukkaninsu matasa ne wanda duk suke irin wannan tsarin a baya, kuma suka yadda ba daidai ba ne, suka yadda cewa akwai buƙatar su rungumi zaman lafiya, kuma suka rungumi zaman lafiya a yanzu, kuma suka yadda cewa suna tare da shiri na mai girma gwamna ƙarƙashin wannan shiri wanda mai girma gwamna ya naɗa ni na jagoranci wannan shirin, wanda tare da ni akwai mutane wanda suka fito daga sassa daban-daban na al'umma wanda suke wakilta, musamman Alhaji Shehu Muhammad Sarkin Shanu wanda yake wakiltar masarautar Kano, akwai irin su Alhaji Ali Umar Harazimi wanda shi ma yake wakiltar kwamiti na zaman lafiya na jihar Kano, akwai jami'an tsaro wakilcinsu duk a cikin wannan tsarin wanda muke gudanar da abubuwa. Zuwa yanzu mai girma gwamna, saboda damuwarsa da abin da kuma niyya da yake da ita da ƙuduri na gaske tabbatar cewa an fara aiwatar da abun nan, zuwa yanzu gwamnatin Kano ta zuba kuɗi kimanin sama da miliyan 500 don fara aiwatar da wannan tsarin. Kuma mun tantance yara guda 1000 yanzu wanda da su za mu fara, wanda muke sa ran za mu killace su mu ajiye su a wani waje keɓantacce wanda za a horar da su akan abubuwa daban-daban, zamantakewa na rayuwa, sannan da abin da ya shafi harkar shaye-shaye. Hukumar kula da fatauci da kuma shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi ita ce za ta jagoranci yi musu wato tambihi da kuma yi musu magani, jinya akan abin da ya shafi harkar shaye-shaye, abin da ake cewa rehabilitation. Za a tabbatar sun dawo cikin hayyacinsu, sun dawo sun zama suna da tunani irin namu, kuma kwakwalwarsu ta wanke, sun zama na za su iya yin duk wani abu da ya kamata. Daga nan mai girma gwamna ya alkawarin kuma zai sama musu sana'a ko jari, wanda dama daga cikinsu tuni kowanne a cikinsu ya faɗi irin sana'a da yake so da jarin da irin sana'a da yake so zai yi ko makaranta yake so ya koma. Kowa a cikinsu ya faɗi irin abin da yake so ya yi. Bayan wannan tsarin, mai girma gwamna ya daɗa ware kuɗaɗe 'yan watannin baya inda aka siyo jami'an tsaro motoci na aiki ga baki ɗaya sababbi, tun daga kan Hilux da Sharon wanda aka siya musu aka babbasu don taimaka musu, da jami'an tsaro na 'yan sanda da jami'an tsaro na civil defense da kuma task force da aka samar na musamman wanda yake aiki a tsakanin wurare irin su Shanono, su Bagwai da Tsanyawa don daƙile duk wata barazana da ta shafi harka na 'yan fashin daji da wasu abubuwa makamancin irin wannan. Banda kuma abin da shi ma aka yi shi ma na irin wannan haɗin gwiwa na jami'an tsaro wanda yake a dajin Falgore, wanda shi ma ake tallafa musu da abubuwa na yau da gobe da suke gudanar da ayyukansu don kaucewa barazanar shigowar irin waɗannan 'yan fashin daji su sansani a Kano. Wannan shi ya sa Allah ya taimake mu zuwa yanzu ba wani yanki a jihar Kano da yake da sansani irin waɗannan na irin waɗannan mutanen ɓata gari. Sai dai a baya an ɗan samu ɗan matsala, su ɗan leƙo su kawo hari su tafi. Kuma zuwa yanzu saboda dagiya da aka yi kuma aka jajirce aka bi hanyoyi kala wajen biyu zuwa uku, na daidai da batu na su jami'an tsaron, ƙarfin gwiwa da ake basu da tallafi na da abin da ya kamata a basu, da haɗin gwiwa da mai girma gwamna ya yi tare da ofis ɗin shi babban jami'in kula da harkoki na sojoji na Najeriya da Chief of Army kenan, inda aka samar da wannan abin da ake cewa Joint Task Force ɗin, ake ba su da abin da ya kamata. Fatar jan hankalin mahukunta wanda aka yarda su ma su shigo ciki, kowa ya bada gudunmawar da ya kamata, da zaburar da shugabannin ƙananan hukumomi, kowa kuma ya daɗa dagewa akan abin da ya shafi harkar tsaro. Na uku kuma shine uwa uba na shirya addu'o'i na musamman duk wata wanda ake danganta al'amuran nan ga Ubangiji, muke juya al'amura ga Ubangiji, Allah ya shiga cikin lamarin, kuma Allah ya karɓa, kuma Allah yana karɓa addu'ar mu, domin zuwa yanzu Kano ita ce kusan jiha da tafi kowace zaman lafiya a arewacin Najeriya. Kano ita ce tafi kowace jiha a arewa maso yamma abin da ya danganci zaman lafiya da kwanciyar hankali da zamantakewa na al'umma. Kuma tun tuntuna jihar Kano duk batu irin na rigima tsakanin wasu ƙabilu ko mabiya wasu addinai suka zama tarihi a jihar Kano. Kuma wannan ya samo asali ne daga kyakkyawan shugabanci da ake yi da kuma samar da abin da ake cewa social justice, shine wato samar da adalci a tsakanin al'umma. Kowane irin rukuni na al'umma ana ba shi ƙimarsa da darajarsa da mutuntakarsa. Kuma dukkanin ƙabilu da suke zaune a jihar Kano da suka fito daga sassa daban-daban, kowa yana samun damarsa, yana samun abin da ya kamata ya samu na kula, na mutuntawa, na kuma 'yanci na ya gudanar da al'amuransa wanda suke wato na halak a jihar Kano, ba tsangwama, babu wani abu makamanci.
To, wannan dama abin da muka daɗe mu muna yi kenan, kuma muna faɗakarwa. Kuma akwai ƙungiyoyi da dama wanda suke fafutuka akan abin da ya shafi zaman lafiya a jihar Kano, musamman wani kwamiti da ake cewa kwamitin zaman lafiya, wanda yake aiki tare da kwamitin zaman lafiya na ƙasa. Ya daɗe yana yin fafutuka irin wannan, nima daga nan na fito, a can nake, kuma mun daɗe muna yin abubuwa wanda ya shafi harkoki na zaman lafiya da jan hankali na mutane. Wannan shi ya sa daga mataki na sama ya sauko har ƙasa, kuma har limaman masallatan Juma'a, shugabanni a matsayinsu na shugabanni wanda muke tare da su, muke faɗakar da su daga lokaci zuwa lokaci mun yi taro, ko muke jan hankalinsu da buƙatar wato jan hankalin mutane akan zaman lafiyar nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abin da ya shafi kuma harka ta 'yan siyasa, tun da jagora na 'yan siyasa jihar Kano, shi mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, ba shi da ra'ayi na banga siyasa, ba shi da ra'ayi na ɗaurewa irin wannan abubuwa gindi, ba shi da ra'ayi na goyon bayan irin wannan bangar siyasa, ba yadda za ta samu gindin zama. Kuma shi ya sa ɗin ya ɗau gaɓarar in Allah ya yarda sai an kawo ƙarshen wannan tsarin. Yaran nan dai su ake amfani da su. Da zarar da yaran nan ka shigo da su cikin tsarin nan da aka ɗauko na Safe Corridor, Tudun Mun Tsira, katan-katan, suka fara cin gajiyar wannan tsarin, kuma zuwa yanzu sun ga alkhairan da yake faruwa. Domin tun daga lokacin da muka fara hulɗa da su, duk wani abu da ya taso na biki ana musu, sallah ne, azumi ne, har wannan sallah da ta wuce sai da muka ba su shanu suka yayyanka a kowace ƙaramar hukuma, musamman ƙananan hukumomi na cikin birnin Kano da kewaye, wanda kuma duk sun ji daɗi irin wannan, an jawo su a jiki ana wasa. Saboda haka kiran mu shine sauran 'yan siyasa da suke a jihar Kano su koyi da mai girma gwamna, kuma su ba mai girma gwamna wato duk wani goyon baya. Ni na san lokacin da mai girma gwamna, lokacin da ake abubuwa wanda yake na fitar da zaɓe ko kuma wanda za su yi takara, ya yi tsawa akan irin wannan abubuwan, kuma na san lokutan da ya yi magana akan waɗannan abubuwan, kuma yi wa wasu 'yan siyasa tsawa akan baya buƙatar irin wannan ganin wannan abubuwa na bangar siyasa. In Allah ya yarda zai zama tarihi wannan tsarin, domin ba mu kaɗai muka ɗauko ba, mun ɗauko shi ne tare da haɗin gwiwar dukkanin al'umma. Malamai suna ciki, su ƙungiyoyi masu zaman kansu mun shigo da su ciki, mutane masu fafutuka na kishin Kano mun shigo da su ciki, sannan 'yan siyasa wanda suke da kishin jihar Kano sun shigo.